أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikon shi ya yi ƙaddarawarsa ya ainihin tara mu a wannan kafa ta Facebook, ko kuma ce kafa ta social media da muka saba haɗuwa muke isar da saƙuna ma junanmu. A ɗazu na yi ƙoƙari in yi ɗan taƙaitaccen bayani, amma network bai bani dama ba, kasancewar ina hanyar tahowa daga Kaduna zuwa Jos. Wannan ya sa na jinkirta, ban iya yin wani abu ba saboda muna tafiya yana ta network ɗin yana ta yankewa. Sai yanzun nan kenan muka iso, wato muka shigo abun. To tunda abun kuma yana zuciyata kuma yana ci min rai, kuma ina ganin ba zan iya kwanciya ba ba tare da na yi wannan abun ba, shi yasa na ce to zan yi shi ko da a taƙaice. Idan kuma wata munasaba wani lokaci ya ba mu mun ƙara samun lokaci, to sai ya zamanto cewa sai in sake yin wani magana akan wannan abubuwan. Abin da nake so in faɗa a nan gurin shine, in kuka kula za ku ga na rubuta cewa tabbas an zalunci wato ainihin babban malami, wato babban malaminmu wanda ake kiran shi Sheikh Muhammad bin Uthman. Tabbas an cutar da shi kuma an zalunce shi. Kuma a matsayinmu na ɗaliban ilimi, dole mu fito mu nuna ma duniya alhininmu da baƙin cikinmu da kuma nuna rashin jin daɗi dangane da wannan cutarwar da aka ma wannan malami, wanda har ta kai tun ana yin abun a iya tsakankanin 'yan kwamitin masallaci da kuma wanda suka zamanto cewa suna rayuwa da ainihin wato shi malam, har abun kuma ya zo ya kai ya ƙara nisa, har ya zamanto cewa dai duk inda ya kai da danna wannan abubuwan da rashin yin magana, har ya fito ya bayyana wannan abun a bayyane. To, a asali abubuwan da yake faruwa, ba ni da cikakken details ɗin bayanin abubuwa da yake faruwa wato gabaki ɗaya. To amma based on abin da ni na ji daga bakin malamin nake so in yi magana a kai. Kuma duka maganganun da nake so in yi a kai kusan zai zamanto cewa ba wai ina so in zurfafa magana ba ne a kan wato in yi shari'a tsakankanin shi malam da wato ainihin su wa'innan mutane da ya zamanto cewa suka yi mishi wannan abu na rashin kirki. Sai dai wasu nuƙuɗoɗi ne nake so in ɗauka a kai, in yi magana a kai a taƙaice, domin Bahaushe ya ce gani ga wane ya ishi wane wato ainihin tsoron Allah. Sannan kuma mu kalle shi, wato mu yanzu da muke ɗaliban ilimi da muke ƙoƙarin tasowa, a matsayinmu na ɗaliban ilimi, Bahaushe ya ce wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan ya zamanto cewa waɗanda suka gabace mu rayuwarsu bai zamanto mana abin darasi ba, rayuwarsu bai zamanto mana abin da zai zamanto cewa za mu wato saita rayuwarmu ba, to wannan zai zamanto cewa kullum za mu dinga tafiya cikin kuskure, kuma daga ƙarshe sai mun yi nisa da da'awa, sai ka zo ka samu cewa kuma mun samu karaya daga ƙarshe. Abin da nake so in faɗa jama'a shine abu na farko, kaman babban malami kaman Bin Usman, kaman babban malami kamar wato Malam Bin Usman, idan a ƙasar nan za a iya mashi irin wannan cin amanar da wato ainihin irin wannan zan ce wulaƙancin, to wallahi wallahi ya nuna cewa sauran malamanmu ba su da aminity a gurin wa'annan mutanen attajirai da irin wato sauran jama'a, musamman 'yan kwamitoci na wato ainihin na masallatai. Zan iya tunawa kuma na tabbata wa'anda mutanen da ya zamanto cewa suke saurara na sun san waye Bin Usman. An yi lokaci a baya wanda kaf ƙasan nan in ana lissafa maka malamai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka su, kuma har ya zamanto cewa babu social media, amma kuma al'umma hatta na nesa suna amfana da da'awarsu. To ina mai tabbatar maka idan ka sa Sheikh Jafar Mahmud Adam, idan ka sa Malam Awal Albani Zaria, sai ka kawo Bin Usman a ciki. Sai ka kawo Bin Usman a ciki. Abin da yasa na faɗi wannan abun saboda a wannan lokacin wa'annan ukun su ne kake jin tasirin da'awarsu da kuma yayaɗa wato zagayawa da da'awarsu ta yi kusan ka ce a duniyar Hausawa, duk inda ka zaga sai ka ji wa'annan bayan Allah a wannan lokacin su suka fi wato tasiri a cikin al'umma, mutane an san su sosai. Ba don komai ba saboda lokacin da'awar da suke yi a wannan lokacin ana da ƙarancin wato malamai, kuma ana da ƙarancin sanayyar wasu malamai kafin zuwan social media. To shi kuma Bin Usman a cikinsu shi ya bambanta da su ma gabaki ɗaya, saboda yawanci Bin Usman ya zamanto cewa shi da awarsa ta fita daga wato shi international ne ma zaka ce, ya haɗa da duka har da ƙasashe na Turai, ƙasashe na Turai wanda ya zamanto cewa da'awar shi ta zaga ya kara da ƙasashe na Turai da kuma kudancin ƙasar nan, wanda ya zamanto cewa mutane tsakanin fastoci, tsakankanin kiristoci, tsakankanin bishop, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka musulunta ƙarƙashin da'awar wato Bin Usman, ko wanda suka zo suka musulunta mubasharatan a gaban shi, ko kuma wanda da'awar shi ce ta sa suka ji da'awar ya zamanto cewa suka karɓa, kuma ya zamanto cewa suka karɓi wato addinin musulunci. Allah kaɗai ya san adadin wayannan mutanen. Kuma ya yi ya wato ya ba da shekaru masu yawa, kamar yadda na faɗa, sama da shekara 40 yana da'awa. Ashe ire-iren irin wannan malaman da ya zamanto cewa suka ba da lokacinsu, suka ba da wato ainihin rayuwarsu ta ƙare a wajen karantar da al'umma da ƙoƙarin ɗaura su akan daidai, wallahi tallahi ire-iren wa'annan malaman ba abun wulaƙantarwa ba ne a cikin al'umma. Gabaki ɗaya rayuwar Bin Usman ta ƙare akan menene? Akan karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A haka ya fara kuma a haka aka san shi. Amma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, wai kaman wannan malamin da ya kai irin wannan girman, ya kai wannan darajar, amma wai shi ne wai za a wayi gari kuma ana fusatar da shi, ana ƙulla mai makirce-makirce, ana neman a sa mishi a irin wannan ƙarancin shekarun nasa da ya kamata ya zamanto cewa Ya zamanto cewa ya zamanto uba, banda ma a matsayin shi na malami, ya zamanto cewa a matsayin shi na uba yana ɗaukan wa'annan siffofin wajen duk abin da za a yi, in dai a wannan wuraren ne ya zamanto sai an shawarce shi. Amma wai yau a kwana tashi kuma shi ne aka ɗauke shi abin rikici, kuma ya zamanto cewa maki. Wallahi galibin masallatai da kake kallo, galibin masallatai da kake kallo, idan ka je ka zauna da malami wanda yake da'awa, za ka samu cewa wanda suka fi bashi wahala wajen tafiyar da da'awar shi sai ka samu 'yan kwamitin masallaci ne. Sai ka samu 'yan kwamitin masallaci ne. In aka samu 'yan kwamitin masallaci marasa tsoron Allah, to ba su cika ganin darajar malami da mutunci ba. Galibi kuma ka je ka bincika ka gani, duk wani malami da yake da'awa, ka je ka bincika ka je ka gani, sai ka samu cewa yana samun, in ka tambaye shi a ina ne yake samun matsaloli, to sai ka samu cewa galibi matsalolin da yake samu yana samu ne a wajen 'yan kwamitin masallaci. Su kuma yawanci ire-iren wa'annan manya-manyan kwamitocin masallaci, manya-manyan irin wa'annan masallacin, wallahi wasu ne wanda suka karar da rayuwarsu a boko, ba su san addini ba. Sun je sun karar da rayuwarsu a boko, da suka je suka karar da rayuwarsu a boko, daga ƙarshe da suka zo suka yi ritaya, sai suka ga cewa sun saba da shugabanci da wasu matsayi da wasu abubuwa, ba inda za su yi su zo kuma su zo su samu wannan shugabancin, shikenan sai su zo su tare a masallatai wai da sunan cewa yanzu sun koma na Allah. Shikenan kuma mutane wani lokacin saboda rashin zurfafa wato bincike da kuma rashin zurfafa tunani, kawai ana ganin wayannan mutanen sun dawo, wai su sun zamanto sun dawo na Allah, kawai sai a ɗauki wasu shugabanci kawai na masallaci sai a je a daddanka musu, a ce wannan shine ciyaman ɗin masallaci, saboda kawai ana mashi kallon nutsuwa. Kuma wannan nutsuwar tashi ba nutsuwa ba ne ta karatun addini, nutsuwa ne irin ta 'yan boko, nutsuwa ne irin ta 'yan boko. Kawai shi kenan sai a zo a ce shine shugaba, wancan a zo a ce mishi shine sakatare, wancan a zo a ce mishi kaza. Ba wai karatun addini suka yi suka san darajar malamin addini, suka san darajar ɗaliban addini, balantana har su kai wannan matsayin ba. To shikenan in suka zo suka tare a wajen, to fa su fa duk abin da za a yi fa suna so su yi, ba wai akan tsarin musulunci suke so a zo a yi abu ba, saboda su dama ba musulunci suka karanta ba, su 'yan boko ne. Saboda haka duk abin da za a tafiyar su mizaninsu akan tsari ne na boko suke ɗaurawa, akan tsari na boko suke ɗaurawa. Saboda haka idan suka ɗaura abunsu akan tsari na boko, in ya ba su inda suke so, to shikenan fa ni'ima, sai a tafiyar da abun. Idan bai ba su ba kuma, to wallahi dukkan abun, duk muhimmancin shi, in ayoyi 1000 ne suke ba shi kulawa, in hadisai ne nawa suke ba shi bakin, in dai har ya sauka akan tsarin da su suke so su tafi, to wallahi tallahi ba za su yadda su tafi akan wannan tsarin ba. In za ka gaya musu Allah, ka gaya musu manzo sallama, kai ka san girman Allah, kai ka san girman manzo sallama. Su da ba karatun addini suka yi suka zo wannan matsayin ba. Saboda haka sai ka ga daga ƙarshe sun ɗauki malamin addini da yake karantarwa a cikin wannan masallacin, sun ɗauke shi a matsayin enemy. Su haɗa ka gaba da al'ummar masallaci, su haɗa ka gaba da wasu attajirai, su haɗa ka gaba da gwamnati, su haɗa ka gaba da gwamnati, ba don komai ba saboda an zo an ɗauke su an ba su wato ainihin ire-iren wa'annan matsalolin matsayin. Saboda haka wannan kaɗai ya isa ya nuna maka me? Ya isa ya nuna maka cewa dole mu yi taka tsantsan. Ba wai gina masallaci kaɗai shine wai in ka gina masallaci sai zamanto cewa ka gama ba. A'a, dole in ka gina masallaci ka sama ma masallaci tsari da ya dace. Yau in ka gina masallaci, duk wanda za ku sashi a cikin kwamitin masallaci, to ku tabbatar cewa ahlus sunna ne. Ku tabbatar ahlus sunna ne, ahlus sunnan da kuma zai zamanto cewa idan wato sunna ta gaskiya, ba irin wato a ji a ebo ire-iren wa'annan ba. Saboda idan ya zamanto cewa ahlus sunna ne, babu ta inda za a yi ahlus sunna na gaskiya ya wulaƙanta malamin sunna. Wallahi babu ta inda za a yi ahlus sunna na gaskiya ya wulaƙanta malamin sunna.
Duk ɗalibi ahalus sunna, in dai malamin sunnar gaskiya yake yi, to wallahi zaka ga ɗalibai, in ɗalibi na sunna ne, zaka ga yana daraja shi, yana girmama shi. Kuma duk abin da za a masa, a taɓa shi, a taɓa masa mutuncin shi, wannan ɗalibin ba zai yadda ba. Amma an je an tara 'yan boko, su dama babu abin da suka sani sai duniya. Kuma dama abin da ya zamanto cewa su yanzu sun je sun ƙarar da rayuwarsu a aikin gwamnati, yanzu ta ƙare, yanzu sun zo ɗan sauran abin da ya rage masa a cikin rayuwa, su zo su ce wai za su koma wajen harkar addini. Kuma da suka tashi suka zo, ku kawai saboda kun ga girman su, a wai su, ai wancan tsohon ritaya ne, wancan permanent secretary ne, wancan director ne, wancan wane ne, kawai sai ku zo ku ɗauki matsayi ku ba su. Irin wannan iya shegen da suka je suka yi a can, haka za su zo su ringa muku a masallaci. Kuma na yi imani da Allah, shi ma Malam Bin Uthman irin wa'annan su ne wanda ya je suka dinga wahalar da shi, suka dinga ba shi wahala, wanda ba su san kima shi ba, ba su san darajar shi ba. Sannan abu na biyu shine, wallahi wallahi kun ji na muku rantsuwa da Allah ko maluma na sunna, in har za ka je ka yi ta karatu, ka tashi ka tafi Madina, ka je ka yi shekara 4, ka yi digiri, ka ƙara wasu shekaru, ka yi masters, ka je ka ƙara wasu shekaru, ka je ka yi PhD, sannan ka tara ilimi aƙalla ba ka ba, ka kai shekara 15 kana ma karatun addini hidima ba don komai ba, kana so ka zo ka karantar da al'umma, to billahi allazi la ilaha illa huwa ya kamata ka zamanto mai tsari. Ya kamata ka zamanto mai tsari a cikin rayuwa. Ka yi shekara 15 kana koyan karatu, amma a cikin tsarinka baka yi tsarin to yanzu tun da ne shekara 15, shekara 20 babu abin da nake yi illa wato ainihin neman wato ainihin ilimi a wannan adadin shekarun. Neman ilimi ya zamanto cewa na je na yi duk abin da na je na kai a rayuwa, kawai na je ne, kawai na je na zauna neman ilimi, na je na zauna shekara 1, shekara 2, shekara 1, shekara 2. Ku yi haƙuri, na ga data na zai ƙare, in ɗan sa saboda kar ya zo ya yanke. Yawa, ka je ka yi shekara, kamar yadda nake faɗa, ka je ka yi shekara 15, shekara 10, shekara 15 kana da'awa, kana neman wato ainihin ilimi, sannan kuma ka je ka dawo wai baka tsara ma rayuwarka inda za ka yi ka isar da wannan ilimin ba. Inda ka je ka zauna, ka je ka yi karatu shekara 15, ka je ka nemo ilimi, to kuma ya kamata ka zo ka zauna ka tsara ma kanka wani hanya zan yi in bi in isar da wannan karatun ba tare da na samu tangarɗa wajen isar da wannan ilimin ba. Wala Allah kun fahimci me nake nufi akan wannan bayanin shine, bari ba ku misali da mutane guda biyu. Ka duba Malam Auwal Albani Zaria, wannan maganan ya daɗe yana faɗan wannan maganar, ya daɗe yana faɗan wannan maganan, ya faɗi wannan maganan time without number, ya faɗa on several occasion. Akan malami mai da'awa, ka yi ƙoƙari ka saman ma masallaci, ka sama ma kanka masallacinka. Ka sama ma kanka masallacinka, ka je ka siya ma kanka, wato inda ka je ka siya fili da kuɗinka, bayan ka siya fili da kuɗinka, sannan kuma ka zo ka gina masallacin da kuɗinka. Duk wanda ya zo ya ce zai sa hannu a cikin wannan ginin masallacin, kar ka yadda. Wani wala Allah zai zo yana cewa wai ya za a yi ka iya gina masallaci, kowa ne zai iya gina masallaci? Wallahi in dai har da gaske kake yi, har za ka iya sama ma kanka gida, gidan da za ka zauna, za ka iya sama ma kanka gidan da za ka zauna kai kaɗai, ka je ka gina masallaci, ka gina gidanka, rusheshen gida, kai kaɗai ka je ka dage ka gina gidanka. To wallahi tallahi abin da ya fi cancanta in har kai malami ne, Kuma kana so ka yi da'awa, wallahi abin da ya fi cancanta shine ka yi iya ƙoƙarinka ka sama ma kanka masallacin da zaka gabatar da da'awar da zaka gabatar da da'awarka. Yanzu ba ga Dr. Idris ba, ga Malam Albani Zaria, duk da shi ya riga da ya samar ma makarantar da zai zamanto cewa zai dinga karantar da al'umma, yana samun abin da zai ci gaba da gina da'awa. Ya samar ma makarantar wurin da zai gina masallaci, duk da cewa Allah bai kaddara ya yi wannan project ɗin ba, amma ai yanzu an riga da an yi masallacin. Dr. Idris gashi ya sama ma kanshi masallaci. Wannan kasancewar masallacin nan shi ya gina shi, sai ya ba shi ‘yancin duk abin da ya gani ƙur'ani ko hadisi zai zo ya sanar da shi a cikin al'umma. Baya shayin ɗan kwamitin masallaci, baya shayin wani Alhaji wanda ya gina masallaci, baya shayin wasu maƙwabtan masallaci, domin fili nashi ne, masallaci nashi ne, shi ya gina masallaci ya baiwa Allah, kuma ya gina wannan masallacin ya tsaya tsayin daka ta hanyar da zai yi ya zamanto cewa ya yi menene, ya samar ma kansa hanyar da zai yi karatun da ya yi, ya zo ya samu hanyar da zai iya isar da wani ilimin nashi. Shi yasa ba shi da wani fargaba. So haka duk wanda ya ce wai zai yi da'awa, wai kana jira wani Alhaji ya zo ya gina maka masallaci, kana gina wasu mutane su zo su je su nemo kuɗi, in suka je suka nemo kuɗi su zo su gina maka masallaci, wallahi talla ba za ka taɓa yin kima irin wannan mutanen ba. Ba za ka taɓa yin kima irin wannan mutanen ba. Ka je ka sha wahala, ka je ka yi karatu, sannan kuma ka zo isar da karatun, wani ma ya dinga ganin kamar shi ya maka alfarma, shi ya maka alfarma. A to duk mutumin da ya zamanto cewa kai fa zuwa kai ka je ka yi karatu, shi kuma ya zo ya gina maka inda za ka yi karatu, ai shi a karan kanshi zai nuna maka cewa kamar ya ma fika sanin menene, sanin wato da'awar. Zai nuna maka cewa ayoyin da ka zo kake karanta da hadisai cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, kamar yadda manzon sallallahu alaihi ya faɗa, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina masa gida cikin aljanna. Kai ka je ka yi karatu baka gina ma Allah masallaci ba, kuma ka iya neman wuri ka gina tafkeken gida, ka siya moto, ka tara mata, duk ka san inda za ka yi kai wa'annan abubuwan, amma baka san inda za ka yi wannan hadisin ka sa shi a cikin aiki ba. Sai wani kawai ya je ya sha wahala, ya je ya ebo kuɗin shi ya zo ya gina, sannan ya zo ya gina maka. Daga ƙarshe kuma ka ce wai shi bai isa ya gaya maka abin da zaka ji ba. Kai ka san wannan abin ma, kai ma ka yaudari kanka. Saboda haka wallahi malaman Ahlus sunna, malamanmu na sunna, ku yi ƙoƙari ku canja tsarin da'awa. Ku canja tsarin da'awa. In har ba na ce wai dole kawai kowane malami zai iya zuwa ya zamanto cewa ya gina ma Allah masallaci ba, ban ce ba, amma galibin malamai Allah subhanahu wataala ya sa yawancinsu, in dai musamman wanda suka shahara, Allah subhanahu wataala ya ba su dama, suna da rufin asiri da har zaga wani malami da gida uku, gida huɗu, gida biyar, amma ba shi da masallaci da ya gina da kuɗin shi, ba shi da masallaci da ya gina da kuɗin shi. Wallahi ba zai yiwu ka iya da'awa inda ya dace ba. Ba zai yiwu ka iya da'awa inda ya dace ba. Sannan in har ya zamanto cewa kana malami, Allah subhanahu wataala bai yassare maka hanyar da za ka yi ka samu ire-iren wa'annan abubuwan ba, to ka yi iya ƙoƙarinka ka karantar da al'umma, ka tabbatar ka kawwana ɗalibanka, kana da ɗalibai 100%. Ɗaliban da suke zamanto cewa ka ƙarfafa su suka yi karatu, suka yi karatu a hannunka, suka san minhajinka, suka san tsarinka, wanda za su tafi da duk wani tsari da ya zamanto cewa ka zo musu da shi, matuƙar bai saba ma Ƙur'ani da hadisi ba, to ka yi iya ƙoƙari in baka da abin hannu ka yi ire-iren wannan abubuwan. Kuma duk abin da ya taso da za a yi na addini, duk abin da aka taso za a yi na addini, duk rintsi in za su kawo wani abu, in ba ku yi 50-50 wajen bayarwa ba, to ya zamanto cewa kai ka ɗara su. In baka iya ɗara su ba, to duk rintsi duk wani abin da za a yi a masallaci, to ka tabbatar cewa da kuɗinka a cikin yin wannan abin. Idan ana so za a yi abin ₦10,000, to ɗalibanka suka kawo naira dubu, suka kawo naira dubu 7,000 a ciki, to ka tabbata cewa kai ma ka ƙuƙuta, ka kai mari, ka kai goro, ka kai mari, wanda kai ma a cikin wannan kuɗin akwai kuɗinka da bai gaza naira 3,000 ko 4,000 a ciki ba. Duk inda za a yi abu ya zamanto kai ma ba a barka a taye baya ba, ba a barka a baya ba, kai ma da hannunka ake bugawa a ciki, wallahi ka wuce wulaƙanci. Ka wuce wulaƙanci. Amma yau za ka samu wasu daga cikin malumanmu, sai ka samu cewa wai malami yana jira, wai ya je ya yi karatu, ya yi shekara 20 yana karatu, amma yana jira wani ya zo ya gina masa inda zai karantar da al'umma. Malami ya je ya yi karatu shekara da shekaru, wai shi burin shi da alaƙar shi yana so kawai ya haɗa alaƙa da wani sanata ko wani ɗan majalisa, har yana munna yana ganin cewa wai ya san gwamna kaza, ya san wannan kaza, ya san wannan kaza. Wallahi duk wannan abubuwan shine yake jawowa, yake zubar mu malaman mu da mutunci, yake jawowa wanda bai kai ya wulaƙanta su bai zamanto cewa ya wulaƙanta su. Yanzu ka duba based on maganganun da yake fitowa daga bakin Sheikh bin Uthman, yaudarar shi aka yi, kuma wannan yaudarar da aka yi an haɗa da babban mutum ne fa. Kun yaudare shi, ga masallacin da yake gudanar da abubuwa aka yaudare shi, aka rufe mishi sallar shi na juma'a a wannan gurin, sannan da nufin za a zo a gina mishi wani, kuma a wannan kafin a zo a gama gina mishi wannan ɗin aka haɗa munafurce munafurce. Daga ƙarshe a maimakon a zo a ce ma an kore shi, sai aka koma mutumin da yake limami na ɗaya aka je aka mai da shi limami na uku, kamar wannan malamin. Ka gaya min cewa in ba tozarta shi aka yi ba. Kuma wai har aka zo ana cewa wanda ya gina masallacin har ya zo yana gaya mishi cewa saboda tsabar rashin kunya, saboda Allah ya bashi ƙazantar duniya, shikenan wai har yana gaya masa cewa ma wannan ni na ce zan baka masallaci. Haka bin Usman din ya faɗa. To kaga kenan wannan kenan abu ne wanda ya zamanto cewa mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi akan wa'annan abubuwan. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine wallahi wallahi malumanmu ku yi taka tsantsan wajen, kamar yadda na faɗa, wajen harkar addini da shigo da ire-iren wa'annan attajiran da ba sa tsoron Allah. 'Yan siyasa, attajirai, ku ringa nisanta da su, ku rinka nisantan ire-iren wa'annan mutanen. Duk abin da za ku yi na harkar addini, ku daina kiransu, ku dinga barinsu su su ga abin da kuke yi, su kawo kansu su ce za su yi. Sannan in suka zo suka ce za su yi, ko kuma ku kafa musu sharaɗi. Kai in ta kama ma a yi a rubuce, gobe wallahi kun wuce wulaƙanci a wajensu. Ba ga Malam Ahmad Garkawi nan ba a Kinkinau? Ka je ka ga masallacin da ya gina, dubi asibitin da ya yi, dubi irin gwagwarmayar da bawan Allah nan ya yi, wanda a tarihin sunna a ƙasar nan aka tashi sai an sa shi a ciki. Amma duk abin da za a je a yi, ka je ka gani, da shi ake yi, da shi in za a yi gini ko za a yi wani abu, duk da shi ake zagewa a yi wa'annan abubuwan. Kuma in wani ya zo ya ce zai sa wani abun shi, to dama ka same su sun yi abubuwan su sanda suka fara kafin ka zo ka sa hannu, kuma dole sai a wannan tsarin nasu zai zamanto cewa za ka bi kafin su yarda da ire-iren wa'annan abubuwan. Amma kana ahalus sunna ka zamanto baka da tsari. Yanzu nan Malam Albani zai gina Darul Hadith, me ya faɗa? Ya ce ko block ɗaya baya nema a gurin wani, baya neman siminti a gurin wani. Kafin duk ya fara wannan shirye-shiryen ya riga da ya tsara komai kafin ya tunkari wannan abu. Lokacin da manzara sallallahu alaihi wasallama ya je garin Madina, da me ya fara? Da ginin masallaci ya fara. Kuma yana zuwa Banu Najjar yana samun su, me ya ce musu? Yake cewa ku siyar min da wayannan filayen naku, ku siyar min da wannan filayen naku domin mu samu mu gina masallaci. Suka ce wallahi ba za mu siyar maka ba ya ma'aikin Allah, mu ma abin da ake nema kake nema na ladan mu ma muna so. Haka suka ɗauka suka bayar. Amma almuhim manzo sallama ya nemi ya siya, ya nemi ya siya. Saboda wallahi malaman mu sai kun tashi a tsaye ku canja wannan tsarin. Wannan ba tsari ba ne. Ka je ka shekara 15, ka je ka shekara 20 kana neman ilimi, Amma kuma a cikin tsarinka babu tsarin ya za ka yi ka idda iliminka, sai ka je ka shekara 20 kamar da na faɗa, amma wani ɗan boko mara imani mara tsoron Allah ya ƙarar da rayuwar shi aikin gwamnati ya zo ya taka maka cikas a cikin tafiyarka, ya haɗa ka faɗa da jahilai. Yanzu wannan abin da aka zo aka sa Bini Usman ya fito yake wannan magana, ai ba daidai ba ne ai. Wallahi da mutuncin shi da kimar shi ya wuce ya fito yayi wannan bayani a bainar jama'a. Ai tintini yake cewa zai yi magana, zai yi magana, zai yi magana. Wanda ni ina ganin cewa kamar wani logic yake musu don su samu su ja baya akan kulle-kullen da ya zamanto cewa suke yi. Zai yi magana, zai yi magana. Amma daga ƙarshe sanda suka hazzuka shi fito yi magana saboda su mishi abin da za su zubar mishi da mutunci a idon al'umma. Wallahi tallahi in ni ne shi a wannan yanzu kadiyar da ta faru, ai akwai wasu malaman da akwai hannayensu a ciki. Akwai wasu malama, kuna ganin duk rubuce-rubucen da ake a social media, kuna kallon rubuce-rubucen da duk ake a social media, wannan yana nuna maka akwai hannayen wasu maluma a ciki da sauransu. Amma in aka gyara za a ci nasara. Daga ƙarshe ina so mutane su yi izina da wata kalma da Dr. Idris ya faɗa, ya ce Allah ya ma mutanen Ghana albarka. Allah ya ma mutanen Ghana albarka. Ya ce mutanen Ghana duk inda suka kai da saɓani tsakanin da malami, wallahi ba sa bari gwamnati ta ci mutuncin wannan malamin. To wallahi malaman ahlus sunna, ina gaya muku wannan maganar, ku dawo ku haɗa kanku, ku daina yadda gwamnati ko wani attajiri da yake jin wai shi mai kuɗi ne, ku daina yadda yana shiga tsakankaninku. Ku daina yadda mutanen da ba su da kima a cikin al'umma suna faɗa da 'yan uwanku. Yanzu ba ka ganin 'yan fim kana taɓa guda ɗaya za su maka ca. Kana ganin ƙungiyoyi da dama suna nan ana taɓa wani, ana taɓa wani, za ka ga cewa sun taso. Amma yau an wayi gari maluma wasu masu suke zuwa su je su tunzuro, wasu su suke zuwa su je su haɗa baki, wai har a ce wai musulmi zai iya zuwa za a gina masallaci saboda shi ba zai amfana da masallacin ba, ya je ya turo mutanen da ba musulmai ba, ya ziga su, ya ƙarfafa su, su je su kai ƙara su hana wannan abun, wai saboda kawai burinsu ba su za su amfana ba. To don girman Allah, wani irin musulunci muke yi? Wani irin musulunci muke yi? So haka wallahi wallahi malama, ko dai malaman mu ku dawo ku haɗa kai, ku ajiye duk wannan abubuwan na gaba, a ɗauki asalin sunnar tsantsa, sunnar tsantsa kawai. Duk wanda zai ma sunna hidima babu ruwanka da shi, in dai ya ce addinin zai karantar kuma addini bisa fahimtar magabatan farko, to ya shiga ƙungiyarka bai shiga ƙungiyarka ba, ku zo ku mara mashi baya, ku ƙarfafa shi. Amma irin wannan matsalar ta zo ta taso, kowa ya naɗa hannun shi yana kallo, ya yi shuru saboda abin bai shafe shi ba. Wallahi tallahi yau in wannan ne to gobe kai ne. Kuma ire-iren wayannan abubuwan da kuke kallo, ko baka ciki, kai da kake ganin cewa kana gefe kai babu ruwanka, zai zubar maka da mutunci kai ma. Zai zubar maka da mutunci kai ma. A ce malami kamar Bin Usman ya fito yana yin wayannan abubuwan da sauransu, ban ga wani malami guda ɗaya da ya fito ya yi magana ya yi inkari akan abin da aka masa da sauransu ba. Wallahi tallahi ire-iren wayannan abubuwan kuma zai zo ya shafe ku. Mun ga wayannan matsalolin suna nan da yawa, sun faru da dama, sun faru da dama irin wayannan matsalolin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan na ɗan yi shimfiɗa ne, akwai bayanai da nake so zan zo in ƙara yin su masu ƙarfi, amma kamar yadda na faɗa, daga tafiya na dawo kuma akwai gajiya a tattare da ni, kuma abin yana cin zuciyata, shi yasa na ce sai na ma yi wannan bayanin kafin in kwanta. Amma dai sauran bayani yana nan a gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.